Sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, topic ɗin da aka bani shine wai ne magana akan siran Annabi Muhammadu, wato sira, tarihi da rayuwa da ɗabi'u da hanya da Sayyidina Rasulullahi sallama ya bayyana a shakalin rayuwarsa na duniya, wanda wannan babban lamari ne. Ko da a ce na faɗa ko ban faɗa ba, a ce wannan shi ne topic ɗin, ya ishe mu cewa mu san cewa ba zai yi mu ji ɗaya daga cikin ɗigo, ko da a ce kaso 100 daga ciki ba za mu iya samu ba. Kai, kaso biliyan an kasa su aka ce mu ɗauki ɗaya, ba za mu iya yi ba, domin Annabi Muhammadu bayi sanuwa ga baki ɗaya, bayi sanuwa. Kowa yakan faɗi Annabi ne gwargwadon abin da ya san Annabi na daga cikin abin da Allah ya ba sa, amma ba hakikanin zatin manzan Allah. Shi sa Maulana Shibara yake cewa: salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru madhun lahu min ali. Wai Ubangiji, kai salati ga annabin da Sayyidina Umar bai san shi ba. Sayyidina Umar ibn al-Khattab shine na biyun khalifan Annabi Muhammadu, sannan kuma bayan shine na biyun khalifan manzan Allah sallama, sirikin manzan Allah ne, wanda kuma shine kusan na 40 a musulunci. Ya rayu da Annabi, ya yi hijira da Annabi sallama, ya zauna da Annabi, ya ci da ma'aiki, ya fita yaƙi da Annabi, amma fa duk da haka bai san Annabi Muhammadu. To mu yau sai aka ce za mu yi magana akan kwacokom na rayuwar manzan Allah, kana ganin cewa za mu je a to ashe da abin da za a ji, za a ji ne irin bayanin nan na al-Imam al-Busiri da yake cewa wai innama mathalu sifatika lin-nasi kama mathalan nujum al-ma'u. Wai wato dukkanin malamai in sun tashi bayanin Annabi wa mutane, al-Imam al-Busiri yake cewa kamar ka ɗebo ruwa ne a kofi. Idan ka ɗebo ruwa a kofin, wata na sararin samaniya, sai ka nuna ma yaro kofin. In ya kalli kofin sai ga wata a ciki, sai ka ce masa kaga wata. Kai kofi kake nuna masa, shi kuma wata yana can sama. Duk wanda ne nuna ma Annabi, ƙasa yake kallar da kanka, amma ba sama yake kallar da kanka ba, domin shi girman Annabi ya wuce haka, sallallahu alaihi wa sallam. Sai haka a damu dai wato kwatanta, kuma za mu ga menene yake cikin wannan topic na wato tarihin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar yadda yake a taƙaice shine: limaza naqra usira? Me yasa muke karanta tarihin Annabi Muhammadu? Wannan topic ɗin topic ne mai muhimmanci. Sannan wa maza yustafadu minha? Sannan karanta tarihin Annabi da muke yi, menene roman da muke tsotsa idan ana ba mu labarin Annabi? Ka san wannan babban magana ne. Wannan abin mutum zai ga kaman amsa ne mai sauƙi, amma babban magana ne. Idan an ce asira a taƙaice, kamar yadda na ji malam ya ce ai bayanin bambancin sira da sunna, wanda lallai wannan shi ma wani wato maukifi ne mai muhimmanci da a yanzu yana da kyau a ce an takarwa wajen yin wa mutane bayani menene sunna, sannan menene sira, sannan menene tsariƙa. Dukkan irin wa'annan abubuwan duk yana da kyau a ce mutane sun san menene su, domin da yawa rashin sanin su yasa aka samu yan 419 a cikin musulunci, suka kuma shiga cikin musulunci, suka yi amfani da rigar musulunci, kuma suke arna wa musulunci, suke lalata ma'alim na musulunci, suke ɗaiɗaita kawukan musulmi. To amma a taƙaice, idan an ce sira, kamar yadda yake a taƙaice a cikin al-Imam al-Fayyumi a cikin littafinsa Misbahul Munir, ya yi bayanin menene asira. Idan an ce asira shine at-tariqa. Idan an ce at-tariqa kuma, kamar yadda kowa ya sani, shine hanya da mutum ya bi wajen gabatar da rayuwarsa. Saka idan an ce siratul rasuli sallallahu alaihi wasallam, ana nufin ai ɗariƙatul rasuli sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi wa ma'ashi wa komai. Ana nufin cewa tarihin Annabi, ma'ana Hanyar da manzan Allah ya bi wajen rayuwa. Kamar yadda mun sani, kowa da irin salo da yake bi wajen gabatar da rayuwansa, akwai salo da mutum yake bi wajen gabatar da komansa. To idan an ce siran annabi, ana nufin salo na rayuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Larabawa suna cewa wai saran nasu siratan hasanatan aw qabiha, mutane sun yi tafiya ta hanya mai kyau ko kuma ta hanya mai muni, ko kuma sun yi tsari ta hanya mai kyau ko ta hanya mai muni da makancin wannan. To amma kamar yadda muka sani, idan an ce sira a wajen malaman fiqhu, su suka mai da shi kaman wato abin da ya shafi almaghazi, ilimai da ya shafi irin yaƙi na Annabi Muhammadu, yaƙin Badar ne, yaƙin Uhud ne, yaƙin ina ne, duk wani yaƙi sukan ɗauki wannan ilimin sai su jingina masa a matsayin ilimin sira. Ilimi ne na yadda ake yin yaƙi da yaƙoƙin Annabi sallama da abin da ke cikinsa. Wanda haka yasa daga cikin sahabbai akwai wanda sukan zaunar da yaransu su karantar da su labarin tarihin Annabi da yaƙinsa, kamar yadda suke karantar da yayansu Alƙur'ani, haka sukan zaunar da su su karantar da su. Wanda duka za mu ji menene alfanun wa'innan abubuwan da yaya aka yi har abin ya canza zuwa yanzu. To saka a taƙaice, idan mutum ya dinga bibiyan malaman luga, zai ga idan an ce sira na daurani kan abu guda uku ne. Na farko shine akwai at-tariqa, na biyu shine akwai as-sunna, kuma shine as-sira. Wanda wannan abu uku din dukka in ka koma ma'anansu zaka ga ma'ana ɗaya ne. Idan an ce as-sira, idan an ce as-sunna, idan an ce at-tariqa, dukkaninsu ma'anansu ɗaya ne. Shi yasa in an ce maka ɗan ɗariƙa, ana nufin ɗan sunna, ko da ba a faɗe shi da kalmar ba. Kalmar sunna ma ba ita take fassara ɗariƙa ba, ɗariƙa ita take fassara sunna. Saka to wannan ma'anar yana tafiya ne akan wa'innan tsarurrukan kamar yadda muka faɗi. Duka a wannan ne sira yake ɗaukan wannan nizami ɗin, cewa kowanne daga irin ma'anar da yake ɗauka. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani kamar yadda muka gani a irin wannan labari. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana muhimmancin sira, ba wai na Annabi Muhammadu ba. Kamar yadda kowa ya ji labarin an ce sira ana nufin rayuwar Annabi, to ba ma rayuwar Annabi Muhammadu ba, wanda a fadar ma'aiki idan sun je sai sun cire hula, kai ba wanda sai sun cire hula ba, wasu ma tsinannu ne, amma Allah subhanahu wataala ya babba da labarinsu domin a ɗauki isna a ciki. ‘Yan uwa, menene laifin mu idan mu za mu zauna mu karanta tarihin Annabi Muhammad da labarinsa? In dai Qur'ani zai ɗauko labarin Fir'auna ya baka, ya ɗauko labarin Ƙaruna ya baka, ya ɗauko labarin Hamana ya baka, ya ɗauko labarin Namaruzu ya baka, ya ɗauko labarin Utbatu bin Rabi'a ya baka, ya ɗauko labarin waye waye, dukka yana baka labaransu domin ka ɗauki izina. To menene laifinmu in mu kuma mun ɗauko labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam? Ashe idan a wancan za a nuna maka yadda wuta take tashi, idan ana so a baka yadda kuma ni'imar Allah yake da rahaman Allah, dole a karanta maka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi yasa annabin kansa Allah bai bashi ba, sai da Allah ya fara koya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Mu duba labarin waliyai ba annabawa ba. Qur'ani yana ba mu labari a cikin Suratul Kahfi, Ubangiji yana gaya mana akan wayannan Ashabul Kahfi. Allah ya ce mana: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin waliyai ba annabawa ba, waliyai aka ba da labarin su. Sannan da Allah ya ba wa Annabi Muhammadu labarin su, sai Allah yake tutiya cewa ni ne da kaina nake baka labarin su ya Rasulullahi. Me yasa suka kai a ba da labarin su? Innahum fityatun amanu bi rabbihim, wasu matasa ne wanda sun yi imani da ubangijinsu. Wa'innan fityatun fa, an ce maka Ashabul Kahfi, in sun shigo cikin gaban gwarazan da ke gaban manzo Allah sallama, su fityatun ne, wancan kuma rijalun ne. Rijalu daban ne. In ka ce misali a zamanin manzo Allah, wai aka ce wannan fityatu ne, kamar irin ana nufin a tafiya ga manyan dattabai wanda sun kai shekara 90, shi yana magana misali kamar irin su sahabbai, ga manyan waliyai wanda sun kai shekara kamar 60.
Wanda ana maganin kaman waliyanmu kudubai, ga manyan malamai wanda sun kai shekara 50, ga manyan mazaje sun kai shekara 40 kuhulai, ga ƙananun yara in shekara 15, 17, suna ake maganan fityatu. Wannan ka kwatanta mukamin su haka zai baka a mukamin su ba su kai wannan ba, domin da Allah yake maganan sahabban annabi fi Allah ya ce mana fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu, domin wa'innan rijalu ne suna cikin zamanin Annabi Muhammad ne, amma wa'incan fa suna nan amanu bi rabbihim, imani kawai suka yi da Allah. Allah ya ce sun kai in ba da labarinsu, domin a cikin labarinsu akwai izinin da za a ɗauka. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari akan Annabi Yusuf alaihi salam. Allah yana ce mana nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. Ubangiji yana ba wa Annabi sallallahu alaihi labari. Allah yake cewa mu ne muke kissanta maka labarin Annabi Yusuf da ƴan uwansa Annabi Yaqub, da babansa Annabi Yaqub da kuma ƴan uwansa wanda suna nan su 11. Allah ya ce wannan labarin sunan ahsanal qasas ya fi kowane labari kyau. Malamai suke cewa abin da yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa mu wannan kalmar labarin Annabi Yusuf da ƴan uwansa, saboda a Qur'ani da yawan labari da aka samu a ɗauko shi a gicciye shi, a ɗauko shi a tsallake shi, sai an je wani waje a haɗa. Amma wannan yadda ka san series ɗin fim ne aka fitar a lokaci ɗaya, da farko da ƙarshe aka isar da labari. Shi yasa Allah ce ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. Ubangiji ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labari na ɗaya daga cikin annabawa, shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sannan Ubangiji ya nuna mana ba iyakan Annabi Yusuf ba, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Allah yake ce mana ya Rasulullah, in kan ɗau labarin annabawa ɗaya bayan ɗaya, in gaya maka labarin Annabi Ayyub kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin surori daban-daban, in gaya maka labarin annabi wani, annabi wani, annabi wani. Allah ya ce duk muna yi ne domin zuciyarka ta tabbata kan imani. Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu da ya karanta wannan ayan ya ce ‘yan uwa, idan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu abin da zai kare shi, babu wani abin da manzo Allah zai yi wanda za a ce wannan ya kara wa Annabi martaban da da bai da shi. Domin rayuwar manzo Allah, kamar yadda muka zo za mu zo mu bayanin sira, da yawa wasu akan sira garin kuma su karanta tarihin Annabi sai suka je suka halaka. Domin idan ka ji Annabi baka san Annabi ba sai ka faɗi. Shi Annabi sallama wani irin halitta ne da Allah ya turo shi ba dan ya zo ya bauta ma Allah ba. Shi ba ya zo ne dan ya bauta ma Allah ba. Kai ne aka halicce ka cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shi kuma ba haka ba ne. Irin rayuwar Annabi shi ya zo ne fa domin ya sunnanta. A'a, shi duk abin da Annabi yana yi, yana yi ne don kai, ba wai yana yi don kansa ba ne. Kai kuma kana yi ne don kanka. In ka tsoron Allah ma kai wa kanka kai, in baka ji tsoron Allah ba ka bugu. Duk abin da kai kayi don kanka ne, amma shi banda Sayyidina Rasulullahi. To wannan yake sawa dole akwai taka tsantsan wajen fahimtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda bai san manzo Allah ba zai je ta taka tsido a cikin tafiyar da yake wajen ya fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama labarin Annabi Ayyub, ya ba shi labarin Annabi Yusuf, ya ba shi labarin Annabi Musa, Annabi Ibrahim, annabi wani, annabawa har annabawa guda 25 Allah ya tara su ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama labaransu. Dukka wa'innan annabawa Allah da ya ba shi labari ya ce na baka ne domin mu tabbatar da zuciyanka akan imani. Wannan labari wala mushibra ya ce idan dai kamar shugaban halitta Annabi Muhammadu Allah zai ba shi labarin Annabi Musa, Annabi Yusuf, Annabi Yaqub da sauran annabawa domin zuciyarsa ya ƙara tabbata akan imani, ashe mu wajibi ne a gare mu mu karanta labarin manzon Allah domin imanin mu ya karu. Anan ya ce wannan ayan kadai in ita aka saukar ta isa a karanta wa mutum ya yi maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, domin kai dai har yanzu imaninka, imanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da za a kwatanta da hankali. Sai mu ɗauko bayanin Wahabu ibn Munabbahin, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai Ko kuma shehunan rijalan Imam Bukhari da Muslim da shauransu. Wahab ibn Munabbahin, wani irin kalma da ya faɗa wacce ta isa hujja, kalmar nan ta isa aya, kalmar nan ta isa sako. Yace na karanta littafi na malamai na annabawa da littattafan da ya gabata, sai da na karanta littafi kusan 72. Yace amma dukka a ciki ina karantawa ne domin na ga yayi ne tsayin awun hankalin Annabi Muhammadu. Ya ce da na gama karatun, abin da ya bayyana mini, sai na ga kaman hankali wato tarin yashi ne. Sai Allah ya ɗauki ƙwaya ɗaya daga cikin yashin sai ya raba wa annabawa da waliyai da shahidai da kowa da kowa. Wannan tarin yashin yana nan a cikin kan manzan Allah. To inda auna imanin manzan Allah da imanin halitta, to ai babu abin da zai ɗauki a auna shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To amma sai Allah ya ce za mu tabbatar da imaninka da labarin da za mu baka a bisa ga wa'innan annabawa. Allah subhanahu wataala ya yi mana umarni mu ma muna karanta tarihi da kissosi na Annabi Muhammadu. Ya ce mana wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an. Ubangiji yake gaya mana wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku zauna kuna ambatan ni'imar da Allah ya yi muku, kun kasance abokan gaba ne, Allah ya haɗa zuciyanku da zuciyanku nan. A wani wajen kuma sai Allah ya mana bayanin waye ya haɗa zuciyanmu. Sai Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam nan dukka shine jagoran wanda ya haɗa zuciyarmu. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Ubangiji sai mana bayanin ai wanda nake so ku yi labarin shi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan a taƙaice, a gurguje, Qur'ani ya yi ta nuna mana alamomi da za mu gani mu gane, mu bibi tarihi da ɗabi'u da makarim na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ƙarshe Alƙur'ani ya cike mana da faɗin Allah subhanahu wataala da Allah yake ce mana wato akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah yake cewa duk wanda yake so ya samu Allah, wanda yake so ya shiga lahira kalau, to wajibinsa ya koma ga bibiyar Annabi Muhammadu, shigansa da fitansa, zamansa da tsayuwansa, baccinsa da kwanciyansa, ido biyunsa da faɗakensa, komai na Annabi dole ka bi, domin da nan ne kaɗai za ka tsira. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wayin duk ayoyi ne wanda ba za mu iya kidaya su ba da suke nuna mana girmama Annabi Muhammadu ta hanyar bibiyan tarihinsa. To abin da yake a nan shine, idan mun ji labarin wannan shine sirar manzon Allah, to wannan sirar Annabi, menene muhimmancin wannan sira? Domin Qur'ani ya ce mana mai bibiya. Malamai abin da suka tabbatar daga cikin abu mafi girma na bibiyan siran Annabi Muhammadu shine al-musa'adatu fi fahmi al-Qur'an. Duk wanda bai san tarihin manzo Allah ba, bai isa ya san Alqur'ani ba. In dai baka san tarihin Annabi Muhammadu ba, to kai fahimtar Qur'ani ba naka ba ne. Domin dukkanin abin da zaka yi barna zaka yi ta yi, ayoyi za su zo su buga maka kayi, kana gani a nan Allah zai ce maka eh, can Allah ya ce maka a'a, kuma baka isa ka bambance ba, sai da kai ba maka aka saukar ba, wanda aka saukar masa kuma baka san ya yake ba. Shi yasa dan Allah ya nuna mana girman Annabi, Qur'ani ba zai yi wani ya san shi ba ko ya gane shi sai da Annabi Muhammadu. Shi yasa duk suran da ka gama zaka ji an ce suran nan makkiyatun wahaya, wancan suran ka ce madaniyatun wahaya. Ka taba tunanin me yasa ake ce mata makkiyatun ko madaniyatun? Ita ma kanta Qur'ani da Allah ya turo Annabi da shi da sifansa ne, sai Allah ya sa Qur'anin ya bi tarihin manzon Allah. In Annabi yana garin Makka, in an saukar sai a ce makkiyatun, in yana garin Madina sai a ce madaniyatun. Duk da sabanin malamai wajen yaya ake a fahimta, shin a lokacin da Annabi ke cikin garin Makka, ko da daga Madina ne ya je garin Makka aka saukar, za a ce ma ayan makkiya, ko ana nufin kafin hijira ne da bayan hijira makkiya da madaniya?
Wanne ne ake nufin makkiya, wanne ne ake nufin madaniya? Sannan idan ko a yanda annabi yake ne, to wanda aka saukar a wajen gari fa, wanda aka saukar a kaza fa? Malamai sun yi ta ƙoƙari, amma dukka dai abin da suka koma suka kare, Qur'ani kansa yana maka ishara ne, kamar remote ne, ko kuma kamar ka ce wato wani irin signing ne yadda ke maka alaman a ga yanda yana alatin ɗin Annabi Muhammadu. In annabi na Madina, Qur'ani ma ya zama Madina. Da annabi ya zo Guru aka saukar masa, sai a ce gurawiyatu, sai a ce suratu kaza gurawiyatu. To amma da ke bai zo Guru ba, haka za mu yi ta karantawa. In duk Guru za su haddace, garin Maka ba wanda ya haddace, kai ba ka ce makkiyatu. Saboda menene? Ba wai a babban abin da Qur'ani yake bi, yana bibiyar rayuwar manzon Allah. To ashe dolen mu idan Qur'ani ma ba zai gano ba sai da annabi, to ashe kai kuma kalmar ma wai ka tsaya kana tantama wajen fahimtar tarihin annabi tashin hankali ne. Qur'ani idan ka koma wajen malamai irin su al-Imam Suyuti, idan ka duba irin bayanin sa cikin ulumul Qur'an nasu, zaka ga fanni na ulumul Qur'an akwai ayoyi da aka saukar da su da daddare, saboda annabi a lokacin sa dare ne, to wannan ayan lailiya ce. Akwai ayan da aka saukar annabi sallallahu alaihi wasallam na kan tafiya, sunan ayan ayan yar tafiya. Akwai ayan da aka saukar annabi sallallahu alaihi wasallam na gida, sunan ayan ayar gida. In annabi na yaƙi, sunan ayan ayan yaƙi. Duk wani aya da ka sani dole sai ta sifantu da sifan da aka zo wa annabi Muhammad da ita. Kowane irin aya da ka sani Qur'ani, wannan Allah abin da ya fara ɗaurawa sai ya ɗaura alaƙar manzan Allah da Alƙur'ani, wanda Qur'ani nan kuma sifan Allah ne. To ya zama ba zai gano ba sai an gane annabi Muhammadu. Shi kuma gane annabi Muhammadu ba zai yi ba. Ke sa Allah ke cewa kawai shikenan, wanda ba su gane ba, ashe masu imani me za su ce? Sai su ce amanna bihi, mun yi imani. Amma wayancan kuma sai ga fa yattabi'una ma tashabaha min ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wil. Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Su ka da ga sun yi imani da Alqur'ani, Allah ka sa muna cikin su. To kowanne abu na farko wanda ke na maka ahammiyar karanta sirar manzon Allah shine dole sai an san annabi ake sanin Qur'ani. Shi yasa wani daga cikin wato irin wanda suke da awan su zallan Qur'ani za su karanta Qur'ani zalla, ana far ya zo ya dinga bayani, da ya zo ai na gane cewa har ya zo ya ce ai a nan hadisi ya ce kaza, nan kaza, nan ba mu yadda ba, mu kawai Allah ya ce a saukar Alqur'ani kawai. Na ce to ai ga abin da Allah yake gaya mana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah ko tari yayi, tari annabi yayi sai an mai wahayi. Tofar da yawu, annutuk, babu wani abin da zai yi in dai na motsi ne da ƙara, sai in wahayi ne Allah ya masa. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu, safuhun an aljani wa qad yatawaqqafu, yalinu bi isnillahi hinan wa ya'rifu. Sai ya ce shi sam a'a, ai annabi ma Allah ya wajabta masa ne sai ya bi Qur'ani, dole annabi zai bi Qur'ani. Haka ne, annabi a matsayinsa na bawan Allah zai bi Qur'ani, amma in ka bibiyi Qur'ani ka gane Qur'ani, za ka ga kawai abin wato minka ilaika ne. Za ka ga ba wani abu ba ne Qur'ani face annabi Muhammadu. Domin sallallahu alaihi wasallama za ka gane cewa idan da za a ɗauko wanda kansa ya haddace tun daga Bakara, tun daga Fatiha zuwa Nasi, amma a kwakwalwansa babu manzan Allah. Sai a ɗauko wannan shi kuma Fatiha kawai ya iya, kai bai ma iya Fatihan ba, amma kan shi kwal yake da annabi Muhammadu. Wannan wanda ya ɗauko daga Fatiha zuwa Nasu wuta zai tafi, wannan wanda yake ba komai a kansa saboda manzan Allah zai ci aljanna. Wannan tsarin Allah ne. Saboda menene? Huruf, haruffa da kake kallon su, su ne hanya da za su kai ka ga Qur'ani, amma hakikanin abin da zai cika ka da Qur'ani kuma shine ƙaunar manzon Allah. Wannan sai Allah ya fara rabin Qur'ani da manzon Allah. In ka dage da bibiya sai ga Qur'anin ma fa yana bin annabi ne. Sai tuna Aisha da ta dinga bibiyan manzon Allah, yau sai ta ga an ce kaza, sai an yi wannan Allah ya ce kaza, ta ce kai ni fa ina ganin Allah nan ba wani abu yake saukarwa ba sai abin da kake so. Duk abin da kake so kawai shi Allah yake.
Annabi sallama ne fa yana sallah, yana sallah sallama yana kallon ɗakin Ka'aba lokacin ba yanda ake kallo ba ne a garin Madina. Sai ya zama ba ɗakin Ka'aba ake kallo ba, yana kallon Baitul Qudus. Manzo Allah na cikin sallah, sai Annabi sallama sai ya dan kalli dan ƙasa, ya dan kalli sama. Wai a wannan kallon ba magana yi ba, sai Allah ya ce kannara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah yake cewa falanuwalliyannaka, la ilaha illallah, kannara taqalluba wajhika fis sama'i. Sai Allah ya ce wai qiblatan tardaha. Ya Rasulullah, na kana sallah amma kuma zu idan ka na ga yana juyawa, ba fa kai magana ba, a idan ka ne ke juyawa. Na gane kai baka san wannan alƙiblan, tunda baka san wannan alƙiblan ya Rasulullah, to juya ka kalli yadda kake so. An yi raka'a biyu kawai manzo Allah ya juya. Duk wanda bai juya ba da sallah. Dole sai dai ka juya ka bi Annabi Muhammadu. Kai sahabbai hasali da suka rage zuwa suka dinga suna ya Rasulullah, to wanda suka mutu da suna kallon can fa. Allah ce su ma na yafe musu, su ma an karɓa aikin su, domin a wajen ma annabi suka bi. Shi Annabi sallallahu alaihi, Qur'ani yana nuna maka cewa ashe yardan Annabi Allah yake nema, saboda kusancinsa da manzan Allah. Wannan kuma Allah ne ya ga dama, ba wai Annabi ya fi ƙarfi ne ko a'a, kawai haka Allah ya so. Allah shi ya halicce shi amma ya ce ina son yardanka, to ya kai da shi? Dan wani zai yanzu ne fara ce an ce fa Allah ma yardan Annabi yake nema, tashin hankali. Ba tashin hankali ba ne, kwanciyar hankali ne. Ka kwanta kai bacci. Haka Allah ya ce yardan Annabi yake nema. Shi yasa sai na Aisha ta ce wallahi na gama lura Allah bayi yin wani abu sai yanda kake so, yusari uka fi hawaka, yana riga ka ma yin abin da kake so. La ilaha illallah. Wannan girman Annabi Muhammad kenan. Qur'ani sai Allah ya fara rabdin sa da manzo Allah. Babu wanda ya isa yi da awan Qur'ani, yayi da awan saninta, sai in ya san manzon Allah. In baka san Annabi Muhammad ba, to kai a Qur'ani baka da komai. Domin abin da za mu gaya maka shine, da ka tsaye da musulunci aka zo aka ce to ga Qur'ani a hannunka, yi mana sallah, kana tashi zaka yi kabbara. Na ce masa aka maka Allah ka samu kabbara, wani dan irin wayannan wanda shi zallan Qur'ani ne shi. Shi dai Annabi ma kawai gani yake kawai shi yanzu kanin kani ne, tunda to duka ɗaya suke, tunda shi ma Annabi ba wani abin da zai ƙara ya fahimta, da fahimtarsa da ta Annabi ɗaya ne, tunda bara a bi fahimtar Annabi ba. Shi kuma hadisi fahimtar manzon Allah ne. Saka to idan dai malamin ka zai fassara maka, ai fahimtar sa zai gaya maka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kace fahimtar sa ba za a yi ba. Sai na ce masa to da ni da kai duka mu aje fahimtar malaman mu hanna Annabi mu aje. Yace ya yadda. To fassara mun Qur'ani, ina ka samu sallah? Ya tashi ya tsaya ya ce wai fakabbiru takbira. Wai ya tsaya wai zai kabbara kenan, fakabbiru takbira. Nace haka ne, masha Allah, kai kabbara ko? To menene ya rage? Sai ce fakara umma ta yassara. Wai fara karatun Qur'ani, wai Allah ya ce fakara umma ta yassara. Nace masha Allah, kai na biyu. To sai na gaba fa, sai ce warka umma arraki, wai yayi ruku. Sai nace to he na gaba fa, sai ce wasjudu lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sai nace to ai kuma daga nan sai kuma a wasjud waqtarib, ai in kai sujada in ka taso ka kafirta. Da kayi sujada tunda ba Annabi kake bi ba. Qur'ani ya ce kawai in kai sujada kai ta mannan kasa ka taso. Yayi shiru ya ce a'a, na ce ga nasu Qur'ani kuma Allah ya faɗa, ai tunda kai sujada kar ka taso har sai Allah ya ce ka tashi. Sai ce to ya za mu yi da aya kaza? Na ce ni ma ban gane ba, ni ma dai haka dai ta Allah ya faɗa. Sai ce to ai diyi akwai wanda za mu yi amfani da ita. Wallahi suna nan da yawa, ayoyi suna nan daban-daban da ka ga Allah ya faɗa, dole sai ka bi manzan Allah. Ashe sanin tarihin Annabi yan uwa, dole da sanin Annabi da sanin tarihinsa ake fahimtar Alƙur'ani. Abu na gaba muhimmancinsa shine al-iqtida'u wa ta'assi bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sira, sanin tarihin Annabi, da shi kadai ne zaka cika umarnin Allah. Wannan shine da shi kadai zaka cika umarnin Allah. Yana daga cikin abin da yasa za ku ga mutum zuƙeƙen mutum ya tsaya yana alhamdulillah alhamdulillah, amma kuma wallahi bai san yadda ma ake sallah ba, bai san komai akan manzo Allah. Hayaniyansa yake yana hauragiyansa. Domin yaya za ka yi koyi da Annabi in ana ba da labarin Annabi kana bakin ciki?
Ba ka koyi da shi ba. Babban malami ne wanda inda zan kama sunan shi yana kan dutse yana jina, sai kawai yana cikin wa'azi, shi dama ya iya diska mutane, kawai sai ya ce masu to tunda ma haka ne, tunda haka ne, waye zai gaya mana sunan mahaifiyar manzo Allah? Wani ya tashi ya ce Khadija. Saboda me yasa ba a koyar da su sanin annabi da sanin tarihin iyayen annabi ba, balle a karantar da su sanin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce kun ga idan haka ne, to fa 'yan maulidin nan fa sun muku wayo. Ko yaro ƙarami ka tara a wajen maulidi ka ce masa wace ce mahaifiyar annabi, zai ce maka wane? Sayyidatuna Amina. Wane ne Sayyidatuna Khadija? Matar manzan Allah ne. To
Alhamdulillah. Ahlan doctor. To insha Allah doctor. Jazakallahu khairan.
Masha Allah.
To dole za ka ci wannan bayani. To amma sai ya zamto za ka ga mutum a irin wannan sigar amma bai fahimci komai ba. To matar manzo Allah sallama, baka ma san tarihin annabi ba, yaya za ka yi kai koyi da annabi? Shi yasa duk wanda zai ce maka yana da awar sunna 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 sunna, to ka saka ido ko ka kalle shi ka ga menene yake yi. In yayi sunna yayi, in bai ba sun suna waye. Menene Allah ya gaya mana sunna? Sunnan nan fa Qur'ani bata bar komai ba. Ma farratna fil kitabi min shay, kullu shay'in hasina fi imamin mubin. Ubangiji ya gaya mana bayani karara. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wato wannan annabin Allah ya turo shi ne domin ku yi koyi da ɗabi'unsa, ku yi koyi da halayensa. To yaya za mu yi koyi da ɗabi'unsa, mu yi koyi da halayensa ba tare da sanin tarihinsa ba da bin rayuwarsa? Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya ce lallai kuna da koyi mai kyau fi rasulillahi, cikin rayuwar annabi Muhammadu. Uswatun ɗin nan kuma Allah ya ce hasana, koyi ne kyakkyawa. Amma Allah sai ya ce mana to ku juwaye ne suke koyi da annabi. Shin kowa ne zai tashi ce ina koyi da annabi ya mai da hancin muryarsa hanci? A'a, ba haka ba ne. Ai ba daudanci ba ne koyi da annabi, ba canza murya ba ne ko makalewa, ba shi ba ne koyi da annabi. Menene abin koyi da ma'aiki? Sai Allah ke cewa wato uswatun hasan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Mutum ya zamto yana daga cikin masu tsammanin samun rahaman Ubangiji, sannan kuma yana daga cikin wanda suke fata suke tsoron ranar tashin kiyama. Ya hada alkhawfu war raja. Su kuma wancan babu wani arraja a cikin tafiyansu, gaba ɗaya tafiyansu alkhawfu ne. Ɗaya daga cikinsu ya tashi yana wa'azi, wallahi shi Ibrahim ba waliyi ba ne, in waliyi ne duk wanda kira shi sai ce wai to gaya min ayan da Allah ya ce shi Ibrahim waliyi ne. Kaga kai in kai dama dan neman ba da amsa ne ya kure kai, tunda kai ka dage ka ba da amsa. Amma in ka zo masa da irin nasa sai wani ya kira shi ya ce masa malam to ja mana aya kai musulmi ne, mu ji a ina ne Allah ya ce kai musulmi ne. Eh to ni dai to ni ma ina kwankwanto. Shi ma yana kwankwanton musulmi ne. A ina ne Allah ya ce maka kai musulmi ne? Saboda me yasa su tafiyan su gaba ɗaya kai shuta ne, kai shuta, kai shuta, kai shuta, shine tafiyar su. Kowa dan wuta ne, su ne yan aljanna. Kaga wannan tafiyar su babu raja'i, babu tsammanin rahaman Allah wa bayin Allah, babu rahamaniyar Allah a cikin tafiyar su. Shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana wa zakara Allah kathira. Ko sun yi wancan sai Allah ya ce babban sifan mai koyi da Annabi Muhammadu shine wanda zaka je yana zikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Amma da mun yi wannan zikirin yanzu wani kiyamansa ta tashi a cikin gida, zai fara buge kwanukan ɗaki kenan. An bata min rai, suna zikiri, kaji suna abu ɗan bid'a, ana la ilaha illallah ana bid'a, da la ilaha illallah ake bid'a. Shi yasa Maulana Shibra yake cewa aw kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah.
Yace in yakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tahmadu uqbahu. Yace wai yanzu dan mutum ko ya ce la ilaha illallah sai a ce mishi kafiri, ko mutum ya ce Allah ya ce mishi mushriki? Shibran ya ce to shikenan, idan dai dan na ce la ilaha illallah za ku ce min kafiri, to jama'a mun gode da wannan kafircin, za mu yi ta la ilaha illallah na ce mana kafirai, ba dai za mu daina ba. Cutar la ilaha illallah ta kama mu kuma za ta kashe mu da shi, za mu mutu muna la ilaha illallah. Kai kuma ka mutu kana arna ne, yan wuta ne, yan bid'a ne, wallahi sunna sunna ana ya ne ka ce la ilaha sunna. In ka mutu ina ka mutu? Kai dai ba mu da garanti akan ka, ba mu sanya ka mutu ba. Amma wanda ya riƙe la ilaha illallah kuma zai mutu yana la ilaha illallah. Saka yan uwa, babban sifa ta sunnar ma'aiki a tarihin annabi da aka bibiya, babban sunnan annabi shine zikiri. Sai da tuna Aisha alaiha salam an tambaye ta yaya ne halayen annabi, ya ne siransa, ya ne akhlaq nasa? Tace kana khuluquhul qur'an, halayen annabi shine qur'ani. Me qur'ani shi kuma? Shi kanshi qur'ani, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Shi kanshi qur'ani menene? Zikri ne. To halin annabi Muhammad sallallahu alaihi shine zikri. Babu wani abun da annabi yake fiye da zikiri. A bayan gida zikiri, a waje zikiri, a kwance zikiri, a daki zikiri, zai ci abinci zikiri, zai tashi zikiri, na tafiya zikiri, har sai da ta kai ga cewa in ma na tafiya ana tafiya gungun tafiyan zikiri ne ake. To amma kai kuma kullum baka wani zikiri sai zaman dandali. Amma kuma da an tashi ana ce suna annabi sai kawai ya ciro brush a aljihun shi, assalamu alaikum, alhamdulillah, goga bakin ka, ka goga nan, ka goga nan, ka tofa mana gefe, ka tofa mana gefe, ka ce ai sunna ne. Dan Allah ka je ƙasashen wanda suke da tsafta irin ƙasashen turawan nan, ku haƙuri, mu muna da tsafta amma ba irin nasu ba. Ƙasashen irin wayannan masu ɗan tsafta, kawai ka je ka hau bishiya, kai akwai kauyanci a cikin wasu abubuwan da wasu ke. Sai ya je ya yanko reshi, idan ya zo da reshen sai ya goga a bakin shi, bakin shi duka ya fito da sai ya tattofa mana nan da can. Ai magana wai wallahi sunna ne, ai haka annabi ke, wallahi ba haka annabi ke. Annabi mai tsafta ne. Sannan mutum sai bar gashi ya batta dugu duguja, babu gyara, babu komi, sai ce wai aka suna wannan fazagin ma'aiki ke. Annabi bayi taba kama da shida. Wani ya shigo masallacin manzala gashi nan kansa haka a tattashe ba, manzala ya ce masa ya fita je ya gyara, ya ce wannan kai kama da shaidan. Ku kuma kuna son a maida ma'aiki, a maida sifofi wata irin sifofi, wata irin masu muni. Gemu ba kan ku aka fara yi ba. Ka kula ku duba irin hotunan shehunan mu. Ka san har yau ka taba ganin wanda gemun sai ya tsara ta da kyau irin na Maulana Shehu Ibrahim? A cikin su ma wasu ma ba gemun, giya suke shafa sai gemun ya fito. Wai shi kawai sam sai an ce masa dan sunna. In sunna ya kare a iya gemu da dan galawando, to wallahi wallahi kullum ina faɗa na kan ce in dai ya tsaya a iya ka bar gemu ne ka yanke wandonka, to wallahi babu wanda ya ji daɗi irin bunsuru. Don shi gemu a haɓan uwarsa da ubansa, akuya ma da gemu a bakinta, kaga uwarsa gemu ne ta haife shi, gemu ne ya haife shi. Kuma ɗabar rashin kunya ma ba wandan ma shi a jikin shi, kai gajere kake saka. Ashe dole in dai kana so ka kamanta manzan Allah, to kamanta shi a ɗabi'unsa. Duk wanda zai ce maka sunna, ku kwatanta shi akan kuɗi. Amma ƙungiyar da kuɗi ta fasa ta fas, kuɗi ta sa ƙungiyar nan ta fashe, leman ta yage ta haɗu. So nawa ne duk tarihin da ke fasa ƙungiyar nan kuɗi ne. Shi kuma manzo Allah kuɗi bai taɓa kallonsa ba ya Rasulullah. Kai annabi sallama bai bacci da kuɗi. Akwai nan da an je an ebo arzikin daula an zo an zuba gaban manzo Allah. Manzo Allah yana eba yana zuba su, yana eba yana zuba su. Wai la ilaha illallah. Gaskiya annabi sallama Allah ya kara mana sansa. Kai kyauta sai yawa. Zinare ne ake a gaban ma'aiki. Wata ta kawo kankana kyauta, aka cika ƙwarya aka zuba musu da gwal aka bayar. Kai ƙarshe annabi fara cewa kai kowa ma ya zo ya ɗiba, kowa ya zo ya ɗiba. Sai na Abbasu aka gaya masa ga manzo Allah na rabon dukiya, sai ya zo da kansa. Sai na Abbasu wani lokaci yana yin abubuwa wanda har ma'aiki sai ya yi murmushi, domin shi wato kanin mahaifin manzo Allah ne. Da ya zo Sai ya buɗe rigansa ya dinga ɗiba, ya dinga ɗiba. Sai da ya gama ɗiba ya ɗiba, sai ya tashi zai ɗaga, sai ya gagara ɗauka. Sai ya ce, ya Rasulullah, ka sa a taya ni ɗauka. Annabi ya ce, a'a, ke bi daidai ƙarfinka. Ya rage ya ɗiba. Wani wannan ya kowa ya ɗiba. Annabi bai bar wajen ba, duk duken sai da ya ƙare. Manzo Allah ya shiga gida can dare, sai ya fito. Ya ce ya gagara bacci, ya dinga dube-dube, ashe wai daga wannan dukiya akwai kwandala da ya shiga da shi. Shi ne zai yi kyautansa, ba zai kwanda dukiyar, domin shi baya yin wani abu sai kyauta. Ma qala la qattu illa fi tashahhudi. Shi kyauta ne kawai yake. Amma kuma kai kullum kana ce sunna, wani ma fita ce wallahi in babban kuɗi ba, wallahi sunnan ma zan bari, wallahi sai na ba sunnan. Malami ne fa, an taɓa sunna ba kuɗi ne? Wallahi ya ce malami ne ba, wai ya tara mutanen ne, ya tara ustazan ne. Ka san wani lokaci kowa ne kada ke shi ta sama, kada ke shi ta ƙasa, zai gane. To ya yi wayen, ya yi wayen, abin ya kici. Sai ce to wallahi wallahi ahli sunna kuna ji, wallahi in ba a bani kuɗi ba zan daina sunna. Dole ne ai wa'azin ma ba zai bai da sunna da kuɗi. To ba kuɗi manzo Allah yake bautawa. Kuma wannan kamar muzanta ma'aiki ne, ka ce wai sunnan annabi ne kuma kana irin wayannan abubuwa. To ƴan uwa, abin da ya sa muke magana wannan sira ta taru wayannan abubuwan ne. Dole ne da a nuna abubuwan da halin annabin ne, a nuna maka kuma abubuwan da ba na manzon Allah ba ne. To daga cikin ɗabi'un annabi na farko shine zikiri. Duk wani irin sunna da kake yi, in baka zikiri kai munafiki ne. In baka zikiri kai munafiki ne. Na farko daga cikin sunnan manzon Allah zikiri. Na biyu kyauta. Na uku haƙuri. Na huɗu sada zumunci. Na biyar tausayin bayan Allah da jin kansu. Na shida hikima wajen isar da da'awa. Da aka dinga kirgo ɗabi'un annabi Muhammadu duka masu kyau. Wannan su ne ɗabi'un manzo Allah. Ba mu shede a tsaga a yi wa mutane. Saka daga ciki shine ziyadatu ma'rifati rasulillah. Duk wanda yake karanta tarihin manzon Allah zaka ga ya san manzon Allah, saboda sanin da Maulana Shehu Ibrahim ya wa Annabi Muhammadu, sai da ta kai ga har tarihin duk yanda annabi ya taka sai da ya karanta tarihin ya je ya tattaka wajajen. Ba zan je kai ana aikin haji, wasu suka ga shehu yayi nan yayi nan, aka ce a shehu me yake yi? Yace ni muradu hajjil bahirati jami'uhum. Menene yake cewa ne wai jinanin wa azwajin min al khawd wal khabar ko? Yace fa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad. Yace su suna aikin haji suna ta zaga wannan a wannan lokacin. Yace fa da yawan su nakan ji suna cewa Allah ka bani zuka zuka matan aljanna. Wasu ya ce Allah ka samu sha ruwan alkawasara mu daina kishi, wani kaza wani kaza. Yace ni wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad. Ni ko da kuka ganni ni fa na bambanta da su. Niyyata ni yanzu ba wai in zaga a abin da nake so kawai, idan dai na taba ganin fili haka kuma annabi ya taba ganin filin, to na huta. Ba fa wai fa a fili ne annabi ya gani ni ma na gani, to ni shikenan ma buƙata ta biya. La ilaha illallah. Haka ake so ka so annabi Muhammadu. To wanda bai karanta tarihin annabi ba zai sani ba, ba zai yi ba. Sai ka karanta tarihin manzo Allah, ka san garinsa, ka san gidansa, wanda ta kai ga yanzu ma wai yawon holewa ake yi. Mutum zai tashi je garin Madina amma holewa ne ya kai shi. Wai ya ce maka wai ai Najeriya ba shinkafa. Shi ake ka je ka tashi ka tafi har garin Madina annabi, amma kana mai tan shinkafa. Ka je garin Madina kana labarin manyan gine-gine, an yi gini, an yi gini. Kun wannan ai duk imanin mutane babu sai kaɗan. Ka je garin Madina, ka je gaban raudan manzan Allah. A lokacin da ka ji ka gaban annabi, to ka ji babu komi da kake sha'awan shi ko kake kwaɗayin sa in banda manzan Allah. Wannan yana da cikin abin da ya sa muka take tafiyan wasu daga cikin makiya annabi, wanda suna ganin cewa wai ka ziyarci annabi Muhammadu wai ka yi mummunan aiki. To daga cikin abin da zai kara maka shine ziyadatu ma'rifati rasulillah.
Duk wanda yake da awan san manzo Allah, ku koma makaranta wajen neman sanin tarihin annabi. Kuma muna daga cikin abin da muke gode wa Allah, da yawan mun nan dukkan wanda ka gansa a nan, tun mutum na yaro yakan haddace Khulasatu Nurul Yaqin, Sayyidina Muhammad, shugaban mu annabi Muhammad, ko kaza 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 kaza. Saboda lokacin ana so a sa maka san annabi, ba za ka so shi ba sai ka san shi. To in ka san shi za ka so shi, in ka san shi kuma, in ka san shi kuma za ka bi shi, in ka bi shi kuma za ka ɗaukaka. Wannan shine annabi Muhammadu. To na gaba abin da zai baka shine akhdhu durus wal ibar, bibiyan labarin manzo Allah. Za ka ɗauki darussa daban-daban, za ka ɗauki ababen lura. Daga cikin bibiyan annabi za ka samu hikima, za ka samu hikima wanda za mu zo mu bayanin shi a cikin mazaya na siran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Abu na gaba shine ma'rifatu sahaba ko kuma ma'rifatu dahayar sahaba. Da ka san yadda sahabban annabi suka ba da rayuwansu domin kare manzan Allah. Afwan yan uwa, maganan annabi ake. Za ka san yadda sahabbai suka ba da rayuwansu domin kare martaban annabi Muhammadu. Wannan yake nuna maka cewa dukkanin wani irin soyayya to za ka gani yaya annabi ya karantar. Wanda su kansu in ka dube su ɗaya tak a cikinsu sai ka ga fa wannan ya ishi duniya. To amma a ƙarƙashin manzan Allah suke sun kai nawa, kuma wa'annan dukka neman albarkan annabi Muhammad suke. To za ga yadda sahabbai, wani sahabin zai nemi ran babansa akan ba wa manzan Allah kariya, wani sahabin zai nemi ran garinsu ma in dai kare akan ba annabi Muhammad kariya, irin yadda aka yi da Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da aka kamo asara Badrin. Sayyidina Umar, manzo Allah ya ce wani shawari za a yi? An kamo manyan arna kusan mutum 70 da wani abu, an kashe manyansu. Sai na Umar ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, abin da nake so a fara yi shine, domin sai na Abubakar ya ba da irin nashi shawarin, ya ce abin da nake so shine annabi a shawari na, wanda aka san sa da kuɗi kowa an san sa, a lissafa kuɗi iyalansa so su karɓe shi, domin dama sun tare kuɗaɗen mu a cikin garin Makka. Idan an zo karɓan sa kaga an dawo mana da kuɗin mu, mu kuma da nan da mu sake samun ƙarfi mu sayi makamai mu kuma kare kanmu mu taimaka ga jayayyen cikin mu. Manzo Allah ya ce to Umar fa? Sai Umar ya ce ni abin da nake so, wani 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 dangi na ne, ina son a ware su gefe a bani takobi in yayyanka kayukansu. Idan na yayyanka su, a ware wa sayyidina Abubakar shi ma danginsa, a ware wayanda suke suna nan Qurayshawa wanda suke dangin ma'aiki, Imam Ali ya sare su, a ware, a ware, ya ce kowa a ware mana dangin mu mu kashe su, saboda in na kashe su a ce Umar ne ya kashe su. Ba wai faɗin wani abu, saboda sun zaɓi annabi Muhammadu akan rayuwarsu. Saka a taƙaice wannan suna daga cikin abubuwa masu muhimmanci da yasa dole mu koma makaranta tarihin manzon Allah. Dole. Abu na gaba shine wanda yan uwa ba su fahimta ba, shine tarihin annabi yana da wani irin mazaya, wato wasu darajoji wanda wannan darajojin, la ilaha illallah, Allah ya sauƙi. Ashe na ma na kai lokacin, la ilaha illallah. To a wannan barin yi shi a taƙaice, minti 3 zan so in dunkule shi saboda shine mafi muhimmanci. Ashe na tsaya ina wani abu ne, afuwan yan uwa, wallahi ba ni ina ta tani ina minti 20 ne, dan ina ta cewa sai dai Malam Abbas Sadauki minti 30 zan yi, da ke shi ya kamata ya yi ce wai sam yana yi, amma ga shi ta lalle annabi da daɗi yake. Akwai abu na ƙarshe wanda shine mafi muhimmanci. Akwai abin da ake ce masa wato darajoji na tarihin annabi. Duk inda zaka je ba za ka samu ba sai a tarihin manzo Allah. Kuma wannan ne mafi muhimmanci. Na farko ku riƙe wannan, duk duniya, duk duniya alal itlaq, babu wani mutum da za a zo a baka labarinsa tun daga farkon iyayensa zuwa ƙarshen mutuwarsa daidai sai annabi Muhammadu. Kar ka tambaye ni annabi Ibrahim dan ce maka haddashi, Annabi Isa haddashi, Annabi Musa haddashi, Annabi Nuhu, dukka babu wani mutum ko annabi ne, in dai mala'ika ne ma an haife shi, to babu tarihinsa cikakke sai Annabi Muhammadu. Wannan Allah ya yi ne ba don komai ba, domin shi annabi extraordinary. Allah bai halicce shi a banza ba, balle a zo a yi labarin haihuwan a banza. Ya halicce shi ne domin a kwanzaga a yi ta faɗa, wala sofa yu'tika rabbuka fatarda wa rafa'na laka dhikrak. Shi kadai ne Allah ya mu. Duk wanda za a baka labarin shi sai ma ƙarya, a ce ga haihuwarsa zuwa mutuwarsa, to ƙarya ya shiga. Ko da mai bayanin mai gaskiya ne, amma ya kirkiro, ai sai ya faɗa abin da shi ko bai sani ba, ƙarya ne abin. Amma banda Annabi Muhammadu, shi za ka iya samun labarinsa tun daga haihuwarsa har ƙarshen barinsa duniya. Shi yasa wasu matsiyata suke neman wai su lalata wai haihuwar annabi ma ba ma a Rabiul Awwal aka haife shi ba. Duk wanda ya ci an haifi Annabi Muhammadu a 12 ga watan Rabiul Awwal dan wuta ne. Wani wai malami ne fa yake faɗa wannan, domin ma wai ya lalata tarihin annabi. Ba kun dage kun girma annabi ba, to mu ba wa Rabiul Awwal muke yi ba, mu muna yi wa annabi ne, annabi kuma har yau na nan. Je ka lalata abin da zaka lalata. Za mu yi ta maulidi, in ka ce ba Rabiul Awwal ba ne, to shikenan, za mu yi har za mu dace da rana, ba za mu daina ba ne. Na gaba shine a taƙaice yan uwa, shine waqi'iyya. Tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne za ka samu abin da yake waƙi'i ne, kuma yana nan ma'alim da asar ɗin har yau. Har yau a riƙe ka a ce a kai ka kai mutum kabarin Annabi Isa, Annabi Musa, astaghfirullah, Annabi Isa mun sani Qur'ani ya ga mana barrafahu Allahu ilayhi ko. To a ga maka wani annabi a ce ka je kabarin sa, sai dai ka taka mai gani, sai dai baina kaza wa baina kaza aka tashi, kuma baina kaza baina kaza ma annabi ne ya gaya mana. Amma babu wani annabi da ake da garantin ga kabarin shi. Amma ma athar na Annabi sallama da aka je har gidan annabi har yau akwai shi, har gidan annabi, ɗakin matansa ɗai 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 har yau akwai. Ko da su sun rushe, har yanzu su ma alamansa ya bayyana mana ido. Shi kaɗai ne Allah ya ma wannan waƙiya a rayuwarsa, shi kaɗai ne Allah ya ma wannan. Sannan kuma shumuliyya, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne wanda in shi kaɗai ka karanta tarihinsa, duk abu na duniya sai ka iya, komai sai ka iya, sai ka iya Annabi Muhammadu. Fa ish marihan ma dumta tadri Muhammadan. Duk annabin da ka karanta tarihinsa, to baka gama wayewa ba, kana da saura. In ka ɗauko labarin Annabi Musa, za ka ji labarin haƙuri, za ka ji labarin yadda ya guje mu kaza, za ka ji duk, za ka ji, amma ba za ka ji labarin yadda ake tactics ɗin yaƙi ba. Ko za ka iya haɗa runduna da labarin Annabi Isa? Za ka iya? Ba za ka iya ba. Amma Annabi Muhammadu akwai labarin siyasa a cikin tafiyarsa. In kana so ka kafa daula, da ka iya kafa daula da tarihin annabi. In kana son ka kafa siyasa, da ka kafa siyasa da tarihin annabi. In kana son ka kafa haƙuri, in kana son ka duk abin da ake nema, iktisadiyya, menene, duka na cikin rayuwar manzon Allah. To na ƙarshe akwai wuduhiyya. Shi kaɗai ne tarihinsa, shi kaɗai ne za ka samu tarihinsa tana da wuduhi a bayyane, bayyana bayyana. Ma'ana shi ne kaɗai za ka ji an ce an yi kaza a watan kaza lokaci kaza, an yi kaza a watan kaza lokaci kaza, tun da kan haihuwarsa, shekara kaza yana kaza, shekara kaza. Amma ko da ka samu wani annabin, yanzu a ce maka Annabi Ibrahim a yaushe Namaruzu ya jefa shi a wuta, to ko ka faɗa kawai dai ka faɗa abin da bayi da inganci, zaka dai faɗa wannan a ce maka kaza, wakila kaza, wakila kaza. Amma banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina mai ba da haƙuri.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. لقاؤكم هو المجد وفي الخسران ذا اقترب، لبسب لكم أي النجب والشيخ الناصر ذا الرتب، وأنت عسى لجهلتنا دعاك العلم يا ربي. هذا ناصر السنة وهذا ناصر الدين، شك ناصر ابن شك آدو موسى تفاوى بليوة. Baƙonmu kenan da ya yi tattaki daga garin Bauchi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mun ji yadda malam ya zuba mana karatu, ya kuma bambance mana zare da abawa akan abin da ake nufi da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ita kanta sunna, saboda masu farautar imaninmu wurin ƙwace mana ainihin sunnar da muke tafiya a kanta. Wannan karatu ba abin ji a bar shi ba ne.
Yana da kyau kowannen mu ya kamata a ce ya ɗauki abin lura a ciki, domin yanzu lokaci ne da ake farautar imaninmu. In baka san mecece sunnan ba ma, mutum zai zo maka da abin da shi ne ya ƙirƙiri kayan shi, ya kuma ce maka sunna ne, ka ɗauka ka tafi a kai a matsayin sunna. So ga malam ya warware mana, ya kuma gaya mana muhimmancin karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin abubuwan da muke amfana da su lokacin da muke karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka malam da alkhairi. A insha Allah yanzu kowa sai ya karkaɗe kunnuwansa, mai bacci kuma ya farka. Yauwa, an samu hanya a nan ba. Insha Allah zan gayyaci Malam Abdullahi Mai Diwani, wanda ya tattaki daga garin Lafiyan Bare Bari, ya zo ya ɗan motsa mu kafin insha Allah muna da sauran zama, a yi haƙuri. Akwai babban malami Sayyidi Sheikh Abbas Hussein Sadauki, wanda bara aka yi tasantin shi ɗin nan. To insha Allah yana nan a zaune, kuma yana da babban maudu'i da zai magana a kai, shine tarihin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah Abdullahi zai zo ya ɗan shajja'a mu, ya ɗan motsa masu bacci, gabanin kuma mu gayyato malam ya zo ya yi mana tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidi Malam Abdullahi, falyatafaddal mashkuran muhtaram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والهب. رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومؤذما. فنشأته كنزية الحق وحده، لذاك أتانا قاسما ومقسما. فآي جميع الرسل أي محمد، فآي جميع الرسل أي محمد، فمنه إليه كل شأن مؤمما. مواهب رب العرش طه محمد، ورحمته وهو رحيم فأكرما. بشير نذير مقسط وهو قاسم، جواد كريم باسط الكف منعما. مقفى أمين وهو في رسل مجتبى، حبيب إله العرش بدءا ومختما. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، به نار ليل الجهل إذ كان مظلما. قلوب جميع الخلق أحيا بنوره، وألسنهم أحيا فزكى وعلما. ووالله لا تلفي لأحمد ثانيا، فأحمد فرد جوهر لم يقسم. ووالله لا تلفي لأحمد ثانيا، فأحمد فرد جوهر لم يقسم. عليه صلاة الله ثم سلامه، مع الآل والصحب الكرام ذوي النما. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي، فطه حبيب الله ما الغير ما وما. فوقتي وساعاتي صرفت لذكره، صلاة ومدحا منه قد صرت جيلما. فمن رام دركي في استياق نبينا، فقد رام أمرا مستحالا محرما. كمن رام مسك البدر يوما بأسبوع، ومن رام عود الأمس يوما وأيوما كمن رام ترك الوصف أيضا قد أكثروا، ولكنهم قد قادروا متردما. فآثرت حب المصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريما، فوالله ما في القلب حظ لغيره، فغير رسول الله ليس لتعلم. أشار إلى مزن فصار مسرمدا، وإذ رام مسق الماء أمساق ملحما. وإن قريشا أيبوه وصغروا، وشق له ذا الجو بدرا مؤزما. وردت له شمس بعيد غروبها، وإذ كذبوا قد أنزل الحق موكما. وهادم أحزابا برمية كفه، فيا عجبا من رميه حين هدما. هدى الله أقواما بنور خوارق، وبالسيف يهدي البدر من كان أجرما. يفيد علوما فائضات ومغنما، يبيد جيوشا للضلال أرمرما. فأما هداه الأرض كرحا وطاعة، فقرب وأجم أرشدا كل أمما. وحتى أتانا الدين والعلم والتقى، ولله شكر بالنبي مختما. وقد صار فينا المسلمون وعندنا أئمة علم الصالحون تكرما. وفينا رجال سابقون وعندنا للأخطاب ختم الحبه كنز المطلسما. صلاة وتسليم على.